أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wannan shine darasinmu na biyu a cikin Sahih Bukhari. Insha Allah za mu tashi a haddasana Abul Yamani Alhakam bin Nafi qala ya faɗa akhbarana Shubatu an Zuhairi qala ya faɗa akhbarani Ubaidillah bin Mas'ud bin Utbata bin Mas'ud anna Abdullahi bin Abbas, kaga shi Abdullahi bin Abbas akbarahu ya bashi labari anna Aba Sufyana, shi Aba Sufyana bin Harbin akbarahu ya bashi labari anna Hirqala, kaga shi Hirqala arsala ilaihi ya aika gare shi fi rakabin min Quraishin, a cikin yan karuka na Quraishawa, wa kanu tijjaran sun zama su fatake ne bisham a ƙasan Sham fil muddati a fagen nan da allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam madda fiha Sufyana wa kuffara Quraish, a fagen nan da manzala sallallahu alaihi wasallam ya miƙa Abu Sufyanu da kafiran Makka a cikin Qurayshawa, fatahu suka zo masa uhum bi Iliya'a, suna a wurin Iliya'a. Fada'ahum sai shi Hirqala ya kira su fi majlisihi a majalisinsa a fadarsa kenan. Wa hauluhu gashi a gefen shi uzama rum manya-manyan mutanen Roma sun mada'ahum sai ya kira su. Wada'a ya kira fitar jumanihi da mai tarjumami da ya kira su Abu Sufyanu sai ya zo da shi ma wanda zai riƙa mai tarjumami tsakanin yaransa da yaransu na Larabci. Faƙala ya faɗa ayyukum aqrabu nasaban bi hadha rajuli, wane ne a cikin kuma fi kusantar nasaba da wannan mutumi allazi yaz'amu annahu nabiyyun, wanda yake riya cewa shi annabi ne. Faƙala Abu Sufyana, Abu Sufyana ya faɗa fa qultu na faɗa ana aqrabuhum nasaban, ya ce ne mafi kusantar nasaba da shi. Faƙala ya faɗa adunuhu minni, shi sarki Hirkala sai ya ce ku kusanto min da shi. Wa qarribu, wa aka kusanto da shi, wa qarribu ashabuhu, kusanto da sahabbansa. Waja'alahum inda zaharihi, sai aka sanya sahabban na shi Abi Sufyan a bayan Abi Sufyan. Summa qala bi turjumanihi, sai shi sarki Hirkala ya gaya ma mai tarjumami ya ce kullum ka gaya musu inni sa'ilun hadha rajula, ni zan tambayi wannan mutum, fa in kazzabani, idan ya min ƙarya fa kazzabu, ƙaryata shi. Fa wallahi ya ce na rantsi da Allah laulal haya ba domin kunya ba min an yasur alayya kaziban, kai tsinkayen ƙarya a gare ni, ya ce la kazabtu alayhi da na mashi ƙarya. Su makana awwal ma sa'alani anhu, Abu Sufyan ya ce farkon abin da ya fara tambaya na akan shi Hirkala an ƙala kaifa nasabahu fikum, ya ce yaya nasabar manzo Allah take a cikin ku? Yaya nasabar shi take a cikin ku? Qultu na faɗa huwa fi nazu nasabin, wannan bawan Allah a cikin mu mabucin nasaba ne, mabucin nasaba ne da daraja. Qala ya faɗa fa hal qala hadha alqawlu minkum ahadun qad qablahu, shin akwai wanda ya taɓa faɗin misalin zance irin nasa gabanin haka, ko wani mutum ɗaya ta faɗi faɗin haka? Qultu muka faɗa la. Qala ya faɗa fa hal kana min aba'ihi min malikin, ya ce a cikin iyayensa akwai wani basaraki? Qultu na faɗa la. Qala ya ce fa sharafun nasi yatabi'unahu amru afahum, ya ce to raunanan mutane suke bin shi koko a maɗaukaka. Wa qultu na faɗa bal lu'afa'uhum, ya ce raunanan mutane su suke bin sa. Qala ya ce ayaziduna am yanqusun, su mabiyan shi suna tawaya ne koko suna ƙaruwa ne? Suna tawaya ne koko suna ƙaruwa ne? Qultu na faɗa bal ba haka bai ziduna suna ƙaruwa. Qala ya faɗa fa hal yartaddu ahadun minhum suqratan lidinihi, shin akwai ɗaya da ya taɓa yin ridda saboda fushi da addininsa ba da an yarda kula fihi, bayan ya riga shiga cikin addinin? Qultu na faɗa la, babu. Qala ya faɗa fa hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi, shin da kun zo kuna tuhumar shi da ƙarya qabla an yaqula ma qala, kafin ya faɗa abin da ya faɗa? Qultu muka faɗa muka ce la.
Ƙala, ya faɗa, fa hal ya guduru, shin wannan bawa Allah, wannan mutum yana yaudara? Qultu, na faɗa, la, ce bai yaudara. Wa nahnu minhu fil middati, mu muna ta da shi a fage, la nadri ma huwa fa'ilun fiha, ba mu san abin da yake aikatawa a cikin ta ba. Ƙala, ya faɗa, walam tumakkinni kalimatin, bai yi mun ba wata kalma, urkilu fiha shay'an, in shigar da wani abu gaira hadhihi kalimatin, ba wannan kalma ba. Ƙala, ya faɗa, hal qataltumuhu, kun yaƙe shi? Qultu, muka faɗa, na'am. Ƙala ce, fa kaifa kana qitalukum iyahu, yaya yaƙin ku ya zamo da shi? Qultu, muka faɗa, alharbu bainana wa bainahu sujalun, muka ce yaƙi tsakaninmu da mu da shi sujalun guga ne, yanalu minna, ya samu daga gare mu, wa nanalu minhu, wata ran mu ma mu samu a gare shi. Wata ran Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yi nasara a kansu, wata ran su kuma su yi nasara a kan shi. Ƙala, ya faɗa, ma za ya amurkum, me yake umurtan ku? Qultu, na faɗa, ya kuli, yana faɗi, ibudullaha, ku bauta ma Allah, wahdahu, Allah shi kaɗai yake, wala tushriku bi shay'a, kar ku shirka da Allah da komai, abin da yake faɗi kenan. Wa turku, ku ƙyale, ma ya qulu aba'ukum, abin da iyayenku suke faɗi. Wa ya'muruna, yana umurta mu, bis salati, da sallah, wa zakati, da zakka, wa shirkin, da gaskiya, duk abin da umarnin da yake mana kenan, wal afafin, da kamewa, wa silati, da sadar da zumunta. Faƙala, da Abu Sufyan ya gaya ma shi Hirkala wannan amsoshi na tambayoyi da ya mishi, faƙala, shi kuma sai ya faɗa da turjumani, ga mai tarjumami, kullahu, ka gaya mishi, sa'altuka, na tambaye ka, an nasabi, akan nasabansa, fa zakarta annahu fikum zu nasabi, sai ka ce min wannan mutumin ma abucin nasaba ne a cikin ku. Wa kazalika rusulu, to haka nan manzannai, to ba su ana aiko su ne fi nasabi qaumiha, a nasaban mutananta, a cikin mutanen nasu ma'abucin nasaba shi yake aikowa. Wasu altuka, na tambaye ka, hal qala ahadun minkum hadha alqawlu, akwai wani mutum ɗaya da ya taɓa faɗin wannan zance a cikin ku? Fa zakarta, kace Allah babu. Fa qultu, na faɗa ni kuma, law kana ahadun qala hadha alqawlu qaula, da a ce akwai wani mutum ɗaya da ya faɗa hadha alqawla, wannan zance, qablahu, gabaninsa, la qulta, sai in faɗa, rajulun, mutum ne, ya atasi bi qawli qila qablahu, yana koyi da zancen da aka faɗa gabaninsa. Inda a ce akwai wani mutum da ya taɓa faɗin wannan kalma a cikin ku, ya ce shi annabi ne, to sai in ce to ila wannan bawa mutumi ya zo ne yana koyi da maganan da wancan ya faɗa a cikin ku. Wasu altuka, na tambaye ka, hal kana min aba'ihi min malikin, a cikin iyayen shi akwai wani basaraki? Fa zakarta, ka face Allah babu. Qultu, na faɗa, falau kana min aba'ihi, da a ce a cikin iyayen shi min malikin akwai wani sarki, qultu, da sai in faɗa, rajulun, mutum ne, lahu mulku abihi, da yake neman mulkin babansa. Da a ce a cikin iyayen manzo Allah akwai basaraki, sai mu ce to wannan, sai in ce wannan kalma da ya zo ya faɗa na cewa shi ba annabi ne, to yana neman mulkin babansa ne. An gane ko? Wasu altuka, na tambaye ka, hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi, shin kun zama kuna tuhumar shi da ƙarya, qabla an ya kula ma qala, kafin ya faɗa wanda ya faɗa? Fa zakarta, kace Allah babu. Fa qad arifu, na yi sani, annahu, cewa shi, lam yakun li yazar al kadhiba, bai zamo li yazar al kadhiba, zai kyala ƙarya ba, alal nasi, akan mutane, wai kadhiba alal lahi, yi ƙarya ga Allah. Bai zamanto ba yadda za a yi bai yi ƙarya wa mutane ba kuma ya Allah ƙarya. Aka irkala maganar da ya faɗa ke ne, ce tunda ka ce baya ƙarya, to ka ku mutumin da bai mutane ƙarya ba, ba yadda za a yi ma Allah ƙarya. Tunda akwai wanda za a kiyaye mishi ƙarya, Allah ne, to aka kiyaye mutane ma ba musu ƙarya ba, balle Allah. Ce to inda a ce akwai waɗanda zai ba yadda za a yi wannan mutum ya kiyaye bai ma mutane ƙarya ba, sannan kuma ya je ma Allah ƙarya. Misali tuka, na tambaye ka, a sharafin nasu tabi'uhu am lu'afahum, shin maɗaukakan mutane, shugabanni da masu mulki, masu kuɗi suke bin shi, ko raunana talakawa? Fa zakarta, ka ambata, Allah afahum tabu'u, raunana ne suke bin sa, wa hum atba'u rusuli, to daman kuma raunanan nan su ne mabiya manzanni. Duk inda ka ga wani ba annabi, zaka ga talakawa suke bin shi. An gane ko? Wasu altuka, na tambaye ka, ai ziduna, suna karuwa ne, amin kusul, ko suna tauyewa ne? Mutanen suna karuwa ne, jama'a, ko suna tauyewa ne? Fa zakarta, ka ambata, annahum yaziduna, suna karuwa. Wa kazalika, haka na amrul imani, al'amarin imani haka yake karuwa hatta ya timmu, hasiya cika. Wasal taka, na tambaye ka, ayar taddu ahadu su kudatul lidini, akwai ɗaya wanda ya taɓa yin ridda saboda hushi ga addinin sa, ba da an yarkula fi, bayan ya riga shi cikin musulunci? Fa zakarta, ka faɗa, Allah ka ce babu. Wa kazalika al-imanu, haka nan imani, hina tukhalidu, yayin da ya cuɗanyi, bashashatuhu quluba, Ya cuɗanyi wancan zuciya. Haka in ya riga zuciya ta cuɗanya da imani, yadda ka san nono ne a haɗa shi da fura a cakuɗa a dama, to babu yadda za ka raba wannan nono a lokacin da wannan fura. To haka imani yake in ya cuɗanyi zuciya. Wasu tuka na tambaye ka hal ya kaduru yana yaudara? Fa zakarta kace Allah ba yaudara. Wa kazalika rusulu, haka nan manzannai, la takduru ba sa yaudara. Wasu tuka na tambaye ka bima ya amurkum, da me yake umurtan ku? Fa zakarta ka ambata annahu ya amurkum, yana umurtan ku an ta'budullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bi shay'a, kar ku shirka da Allah da komai. Wa yanhaakum, yana hana ku an ibadatul awsani, ga bautan gumaka. Wa ya'murukum, yana umurtan ku bi salati, da sallah, wa sirqin, da gaskiya, wal afafin, da kamewa. Fa in kana ma taqulu haqqan, in dai ya zamanto abin da kuke faɗi gaskiya ne na wannan abubuwa da kuka faɗa cewa yana umarni da sallah da gaskiya da kamewa, fa sayamliku mawdi'a qadami ya hatani qadamai ya hatani, ya ce to da sannu wannan mutumin sai ya mallaki sasannin kafa na nan, duk inda mulki na kai kina ne, duk inda mulkin shi kai duk sai ya mallaki wajen. Wa qad kuntu alamu, na zamo na sani annahu, cewa shi kharijin zai fito, na san cewa akwai manzon da zai fito. Lam akun azanna annahu minkum, sai dai ban yi zaton daga cikin ku ba ne. Falau anni, da a ce ni alamu na yi sani anni akalusu ilaihi, zan tsarkaka a gare shi, da tajashamtu liqa'ahu, da na yi ƙarfin rai wurin haɗuwa da shi. Walau kuntu indahu, ya ce da a ce na zamo kusa da shi wannan bawa Allah, wannan manzo, lagasaltu an qadamihi, da na wanke kafafuwansa. Summa da a shi sarki Hirkala da ya gama wannan bayani ga mai tarjimamunsa, shi kuma yana fassara masa ba su bayani, sai ya kira bi kitabi Rasulullahi sallam. Summa da a sai ya kira bi kitabi Rasulullahi sallam, da littafin manzo sallam, allazi ba'asa bihi diyati, wanda ya aiko diyati da shi, ila azimi Busra, zuwa sarkin Busra. Fa da fa'ahu, sai aka ba da shi ila Hirkala, zuwa sarki Hirkala. Fa qara'ahu, sai ya karanta wannan takarda. Fa iza fihi, sai a cikin takardar na rubuta bismillahir rahmanir rahim min Muhammad bin Abdullah wa rasulihi. Yace ga takarda nan da sunan Allah mai rahama mai jin kai, daga Muhammad dan Abdullahi kuma manzon Allah, ila Hirkala, wannan takarda zuwa Hirkala azimu Rum, sarki Rum. Salamu ala man ittaba'al huda, aminci ta tabbata ga wanda ya bi shari'a. Amma ba'du, bayan haka, fa inni ad'uka, ina kiranka, bi da ayatul islam, da yin kira ta addinin musulunci. Aslim taslim, ka mika wuya ka tsira, yutika Allahu ajruka marrataini, Allah sai baka ladanka guda biyu na addinin da kai na nasara da kuma wannan addini na musulunci. Fa in tawallaita, idan kuma ka juya ka ba da baya, fa inna alayka ismul arisin, yana a gare ka laifin duk mutanen masarautanka ga baki da, wato abin da ya tun daga bakin Busra zuwa abin da ya yankin wajen, shine yankin inda mulkin shi kai. To duk inda mulkin shi Hirkala ya kai, idan ya juya baya bai yi imani ba, yana da laifin waɗannan mutane. Wa ya ahli kitabi, ya kuwa kitabi, ta'alau ila kalmatin, ku zo zuwa wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wanda za ta daidaita tsakanina da tsakaninku. Wace kalma ne wannan? Ita ce Allah na buɗe illallah, kan bauta kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kuma shirka da Allah da komai, wala takizu ba'duna ba'dan arbaban, kai shashin mai riki shashi allola min dunillah, kuma ban Allah. Fa in tawallau, idan kuka juya kuma kuka ba da ba ku in imani, ku qulu shahadu, ku shaida, bi anni muslimun, ni na muka wuya. Wannan ita takarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta mai Hirkala, sarkin Kisra kenan. Ala Abu Sufyan, Abu Sufyan ya faɗa, falan ma ƙala ma ƙala, yayin da shi ya faɗa abin da ya faɗa, wa faraga, kuma ya gama, min qira'atul kitabi, da ya karanta littafi, kasura inda sakabu, sai kururuwa yayi yawa a kusa da shi, wartafa'atul aswatu, murya suka ɗaukaka, haya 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 haya, wa kurjina, aka fitar da mu. Fa qultu, sai na faɗa, la sahabi, ga sahabbaina, hina ukurjina, yayin da aka fitar da mu, laqad umira, yayi umarni Amr ibn Abi Kabshata, irin umarnin nan na Abi Kabshata, innahu, cewa shi ya khafuhu maliku Bani Asfara, sarakan Bani Asfara suna jin tsoron shi. Fa ma zaltu, ban gushe ba, muqinan, ina mai sakankan cewa annahu, cewa shi sai zaharu, da sanne zai rinjaye, hatta da kallallahu alaihi Islama, ha Allah shigar da musulunci a gare ni. Wa kana Ibnu Nadur, shi Ibn Nadur ya zama sahibul Iliya, shine ma'abucin Iliya. Wa Hirqala, shi kuma Hirqala suqufan, shine kamar rufi alal nasarar Sham, ga nasaran Sham duka shine shugabansu.
Ya haddusu, yana zantarwa, anna Hirqala, shi Hirqala, hina kadima Iliya, yayin da ya gabata ya je Iliya, asbaha, ya wayi gari, yawan wata rana, kabisan nafsi, yana mai ɓacin zuciya, ran sha ɓaci. Faƙala badu faɗariƙatihi, sai shashin ƙabilunsa suka faɗi mishi, kristan kai na hayatuka, mun yi inkarin wannan sufa naka, wannan sufa naka da muka gani, mun ga ka canza. Qala Ibn Nadu, Ibn Nadu ya faɗa, wa kana Hirqalu, Hirqalu ya zamo jazza'a, mutum ne mai hazaƙa, yanzu rufin nujum, yana kallo ga taurari, yana duba taurari. Faƙala lahum, sai ya faɗi a gare su, hina sa'aluhu, yayin da suka tambaye shi, inni ra'aytu laylata, ya ce ni na gani a dare, hina zartu fin nujumi, yayin da na duba ga taurari, na ga malakal kittani, mala'ikan kaciya, kad zahara, ya bayyana. Fa man yakatinu, waye ne yake kaciya, min hadhihi ummata, wannan al'umma? Qalu, suka ce, laysa yaktatinu illa yahudu, babu masu yin kaciya sai Yahudawa. Fala yuhimannaka sha'anuhum, kar sha'anin sai shagaltar da kai. Wa katub, ka rubuta takarda, ila madari mulkika, zuwa biranen masarautanka. Fa yaqtulu, su kashe, man fihim, wanda ke cikin su, minal yahudin, daga Yahuda. Fa bainama muna nan muna nan, hum ala amrihim, suna ala kan al'amuran su, ute Hirkala, sai kalu, sai aka zo ma Hirkalu bi rajulin, da wani mutum, arsala bihi maliku Gassan, sarkin Gassana ne ya aiko da shi, yukubir, ya bashi labari, an kabar Rasulun sallam, ga labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falan masa kabaru Hirkalu, yayin da shi Hirkali ya nemi labarin wannan mutumi, ƙala, sai ya faɗa, izhabu, ku tafi, fanzuru, ku duba ku gan shi, a muktatinu huwa amla, shin wannan mutum yana da kaciya ko bai da kaciya? Ku je ku duba shi ku gani. Fa nazaru ilayhi, sai suka duba a gare shi. Fa haddasu, sai suka zantar da shi, annahu muktatin, wannan mutumi yana da kaciya. Wa sa'alahu, suka tambaye shi, Allah arabin ga Laraba. Fa qala, ya ce, hum yaktununa, suna kaciya. Fa qala Hirqalu, Hirqalu ya faɗa, haza malaku hadhihi ummati, to wannan mutumi wanda ya bayyana shine sarkin wannan al'umma, domin shi ya gani a taurari cewa mala'ikan kaciya ya bayyana. To kuma sai ga wani mutum a aiko mashi da shi. Da aka aiko mai wa da mutumin nan cikin Larabawa ne, da ya duba shi sai ya ga yana kaciya. Sai ya tambayi mutumin cewa Laraba suna kaciya ne? Ya ce suna kaciya. To wannan shine ya nuna mashi a yadda ya da gani a taurari cewa manzala sallallahu alaihi ya bayyana, yake cewa wannan mutumi shine zai mallaki wannan al'umma. Kad zahara, ya bayyana. Sun makataba Hirqalu, sai Hirqalu ya rubuta takarda, ila sahibin lahu, zuwa wani abokin shi, birumiyata, wanda yake a Rum. Wa kana naziruhu fil ilmi, shi kininsa ne a wurin ilimi. Wa sara Hirqalu, shi kuma Hirqali ya zama, ila Himsa, yana a wurin a garin ƙasar Himsa. Falam yarmi Himsa, bai nufi Himsa ba, hatta atahu kitabu, sai ga littafi ya zo mishi, min sahibi, daga abokin shi wanda yake a Rum. Takaddan da abokin shi ya rubuto mai da shi, shi Hirkala, sai ya ga yuwafi ra'ayin Hirkala, ya yi dace da ra'ayin Hirkala, ala kurujin Nabi sallam, akan fitowar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa annahu nabiyyun, kuma cewa shi annabi ne. Fa zana Hirkalu, to da ya ga haka shi Hirkala sai ya yi izini li uzama rumi, ga manya-manyan mutanen Ruma, fi taskaratin lahu, a mazauninsa, a fada shi kenan, bi Himsa, aure Himsa. Sun amara, sai ya umarni, biya buwa biha, duk ƙofofin fadan, fa kulle da aka kulle ta. Bayan ya kira duka shugabannin Rum a masarautar shi, manya-manyan dakatan shi kenan da hakimansa, sai ya ce da ku kulle ƙofa. Sun maɗala, sai tsinkayo ya fito. Faƙala, ya ce, ya masharar Rum, ya ku jama'ar Rum, halittukum filfil falahi wa rushidi, shi yana gare ku ku tsira da shari'a, wa an yuzbita mulkukum, kuma mulkin ku ya tabbata, fa tubayu hadha nabiyya, ku yi mu baya ga wannan annabi. Fa hasu, sai suka yi gaugawa, haisatan gaugawa, gaugawa na humrul hashi, irin jakin daji. Suka yi gaugawa irin na humrul hashi, jakin daji, ilal abwabi, zuwa ƙofa, suna so su gudu. Fa wajaduha, sai suka samu ƙofa, kad kulli kad an kulle ta. Falan mara alaihi qalu nafratuhum, yayin da shi Hirkali ya ga tserewansu, wa ayi sai yanke ƙauna min iman, daga imaninsu. Qala, sai ya faɗa, rudduhum alayya, ku dawo mun da su. Wa qala, ya ce, inni qultu, na faɗi maqalati, zance na anifan dazu, aka tabiru biha shiddatukum, zan ga yanayin tsananin ku ne a addinin a wasu addinin ku. Fa qadar aitu, ya ce na gani. Fasajadu lahu, suka sujada gare shi, warju anu, suka yadda da maganan da ya zo da shi, suka ma'adama baya. Fa kana zalika akir sha'ani Hirkala, wannan shine karken sha'anin Hirkala. Rawahu Salihu, Salihu ne ruwaito wannan hadisi, bin Kaisan wa Yunusa, da Yunusa, wa Ma'maru, da Ma'maru, an Zuhairi. Wannan shine ta hanyar da shi sarki Hirkala Ya gane cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi, a cewa manzo Allah ya bayyana. Na farko akwai alamomi da ya gani, ya yi tambayoyi ga mutanen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka bashi amsa. Larabawa suka bashi amsa, ya ga kuma ya yi dace da abubuwan da littattafansu na nasara yi bayani. Sannan kuma ya ji annabi mutum ne mai amana, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai kamewa, mutum ne mai haƙuri. Saboda haka duka wannan kuma ɗabi'a ce na mutumin kirki. Babu in ka samu mutum yana da siffofi irin wannan, gaskiya, amana, haƙuri, kamewa, to wannan mutumi duk da ake neman mutumi nagari an same shi. Duk waɗannan ɗabi'u guda ɗaya aka same ka da ita, ka zama mutum ingantacce. Ko da kamewa aka same ka da shi, ko haƙuri, ko gaskiya, ko amana, to kuma ya zamanto wannan ɗabi'u duka ka haɗa su. To kaga wannan alama ne take nuna cewa mutum ya zo yana da awa akan abu ko yana faɗin yana da matsayi kaza, sai akwai ma'auni da ake a auna shi a gane wannan maganar da ya faɗa akan teki. Kaga ne Hirƙala ya auna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta wurin mutanen shi, ya bincike su ta ma'aunin da suka bashi na kamewa da haƙuri da amana, ta nan ne ya gane cewa ar-rasulu manzo ne, ya fahimci cewa wannan mutumi manzo ne. Sannan kuma ta fannin taurari da ya ga wannan mala'ika na kaciya ya bayyana, ya yi tambayoyi cewa a cikin su dai yankin su lokacin ba sa kaciya. Yake bincike sai ya yi tambaya, aka ce mai Yahudawa ne suke kaciya. Sannan kuma sai ga wani mutum da aka zo mai da shi daga wata masarauta, shi kuma yana daga cikin jinsin Larabawa, ya zo mai da bayanin annabi. Sannan ya sa a bincike shi, suna kaciya Larabawa? Ya ce suna kaciya. Da aka duba mutumin kuma a gana da kaciya, ya ce to wannan mutumi shi ne annabin wannan lokaci, kuma zai mallaki duniya gabaki ɗaya, zai ci mulkin shi gabaki ɗaya. Saboda haka jama'a, idan mutum ya zo a kan wani matsayi da ya ce yana a kansa, sai a auna shi a kan shi, a auna shi a ga ta wannan ma'aunin ne za a gane akan inda yake. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta wannan fannin ne shi sarki Hirƙala ya auna shi, ya fahimci cewa manzo ne. Saboda haka Allah ya samu dace. Idan mutum ya zo ya faɗi magana ya ce yana akan matsayi kaza, ba a ƙaryata shi, sai a auna shi. Akwai ma'aunai da ake auna shi. Idan haka yana wanda yake da irin wannan matsayi, yana da irin wannan halaye, to lalle ya tabbata. Idan haka kuma ya saba ma halayen shi, to ya nuna cewa ba a kan wannan matsayi yake ba. Saboda haka Allah ya samu dace. Wannan shine darasinmu na biyu. Insha Allah darasi na uku za mu tashi a kitabul imani a cikin wannan Sahihu Muslim. Allah ya samu dace, Allah ya amfanar da mu da masu sauraron waɗannan karatu. Albarkacin Annabi da Alqur'ani. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.